Wata hanya ta samun nasara ita ce al'amalin da'ub, wato aiki aka dukufa, ba ji ba gani, ba dare ba rana. Annabi alaihi salam yake shiga kasuwa ya faɗa, ya shiga nan, ya fita nan, ya shiga nan, ya fita nan, dare da rana kira yake zuwa ga addinin nan. Amma yana cewa a zo a bauta wa Allah ɗaya, a bauta wa Allah ɗaya. Yana yi, yana yi, yana yi alaihi salatu wassalam, bai san gajiya bai san hutawa ba, dare da rana yi yake. Idan kasuwa ta tsaya irin su suqu Ukaz, annabi alaihi zai je ya isar, suqu Zulmajaz zai je ya isar, suqu Zulmajanna zai je ya isar alaihi salam. Lokacin aikin haji kabilu suna shigowa Maka, yana bin su kabila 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 kabila, yana isar musu da sako. Wanda daga abin ya cije a Maka, a ƙarshe ya tafi Da'ifa. Ya tafi Da'ifa alaihi salatu wassalam, ya je ya sami Ibnu Abda Yalil, ya ce ga abu na zo da shi, amma sirri ne ni da kai, zan gaya maka, in ka gamsu na isarwa da jama'a, in baka gamsu ba ka rufa min asiri in fita kamar yadda na shigo. Ya ce faɗi. Da ya gaya masa, maimakon rufa asiri sai ce a nemo wawayen gare, ce ku ɗau dutse ku raka shi da shi. Shi ne aka dinga jifan annabi alaihi salam, ana jifa, ana kai duka. Annabi sai ce sai da ya zama bai san inda yake tafiya ba alaihi salam, sai a karnin sa'alab jini yana kwarara na annabi alaihi salam a ƙasa. Amma akwai hamiya sadiqa da ije ya zauna a karnin sa'alab, sai ya farka, sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salam, sai ya ce ga mala'ikan dutse Allah ya aiko shi. Ya zo ya gaisuwa ga annabi alaihi salam, ce Allah ya aiko ni, abin da kake so a yanzu yanda ake ɗaukan dutsen niƙa, ɗauko ɗan dutse ya ɗora a niƙa tsaba, in ka ce a yi musu haka haka za a yi wa garin. Sai ya ce a ai jahilci ne, ba su san ni ba ne, shi yasa suka yi haka. Saboda haka ina roƙon Allah yi musu gafara, kuma ina sa ran in su ba su yi ba, a irin tsatsansa za su hafi 'ya'yan da za su yi musulunci. To wannan ita ce hamiya sadiqa. Annabi sai ya wannan tarhama, yi karamci, ya ƙyale su, ya ci gaba da abin da yake. To sai ladabi na uku shine al'akhadhu bi asbabis salamati, wato neman kariya. Dukkan hanyar da za a ba a samu kariya ta rai da lafiya, in za ka kwanta bacci to sai kai ƙoƙarin samun wannan. Me ake nufi da wannan? Idan mutum zai yi bacci, zai kwanta bacci, to kai je samu wani guri sama wanda babu kariya, a buɗe yake, babu wani abu da aka saka aka kare aka yi dangarma, ya je sai shimfiɗa zai kwanta ya bacci. In ya kwanta yana bacci a wannan, wata rana zai yi juyi, ko sai dai ya je shi a ƙasa, wataƙila ko ya je shi a gadon asibiti ko kuma ya je shi a kabari. To da ka ba a yi. Shi yasa ko da ake kwanciyar waje, ake kwana a kan soraye, ai akwai jan rawani, wannan shine kariya. Amma inda ba shi, a yi shi kamar yadda ake yin ɗakin na yanzu, ba a sa wani abu an kare ba, mutum ya kwanta, to ba a yarda da wannan. Haka gurin da aka san dabbobi masu illa suna wucewa, waje ce bari je in kwanciya ta, kuma kura na bi ta hanyar gurin, to kaga sai matsala ta same shi. Shi yasa za ka ga mutanenmu, in mutum ya je bakon gari bai samu masauki ba, in ya san da kura a nahiyar, kaga ba zai je kwanta haka ba, sai je cikin gargari sai kwanta. Kaga nan al'akhadhu bi asbabi salamati ne, sai shiga cikin gargari. In ya shiga gargari, ko ruwan kura ake ba ta kama shi ba, za ta zo ta kewaye gashi a fili tana ganin sama, ba ta iya tsallakawa ta kamo shi ta fita da shi ba. Amma ina tsammanin na binni ai duk sun san gargari. Shine gurin karatun Qur'ani, makarantar Qur'ani da take ta toka wadda ake kewaye ta da itace ɗin nan, irin wannan gunguman ake sassaka a kewaye tsakiya a hura wuta. Wannan abin da tsakiya, ko ruwan kura ake ko ruwan damusa ko zaki, in dai ka shiga wannan gurin kai bacci, ba abin da isa tsallaka ya ɗauke ka. Mu'jiza ce ta Qur'ani, duk mutan ƙasar nan sun san haka. Sai dai na yanzu ne da ba su san yadda Qur'ani yake ba, wataƙila ba su san haka ake yi ba. Amma mutum zai bacci da ya je gari bai san kowa ba, kawai sai ya shiga aje kayansa, sai ya shiga gargari ya kwanciyarsa har asuba a kiran asalatu ya fito ya sallah, kuma ya samu wanda za a sauke shi da. To wannan yana daga cikin abin da ake yi in an tashi bacci. To.
To shi wani hadisin da Abu Dawud ya rawaito, a Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Jabir dan Abdullahi, yana ce manzo Allah mai tsira da mutum Allah naha Rasulullah an yanama ar-rajulu ala sadahi laysa bi mahjurin alaihi, ya kwanta kan rufi babu kariya an hana. Sannan kuma hadisin Abu Dawud shi kuma ya ce manzo Allah mai tsira da Allah ce man bata ala zahri baitin laysa alaihi jarun faqad bari admin zimma, wanda duk ya kwanta a rufi inda babu kariya to bari admin zimma, ba Allah ba shi, alƙawarinsa da alaƙarsa da Allah ta yanke. Kaga an ɗauki abin da ƙarfi kenan, domin ba dan goyon wayo saboda lafiyar mutum kai ya sakaci ya halaka kansa. Ubangiji ya hana mu halaka kai.
Dan wani zai ma idan abubuwa suka cakuɗe sosai to sai ka bari sai an yi sallar magariba. Ana idan da sallar magariba kai addu'o'in ka sai ka miƙe, sai ka sallah raka'a biyu. Raka'a farko sai ka karanta bayan Fatiha, sai ka karanta kuliya kafa 10. Raka'a ta biyu ka karanta kulhuwallahu 11. Sannan ka yi ruku'u, ka je kai sujjada, in ka kare sujudunka guda biyu kai tafiya kai sallama, to sai ka sake komawa sai kai sujjada, sai kai salatin annabi 10, sannan sai kai hayrala 10, sai ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 11, sai ka karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar 11. Sannan sai ka ɗago daga wannan sujjada tafin hannunka a buɗe, sai ka ɗaga hannu, ko me kake so a wajen Allah, ko me kake so a wajen Allah ka faɗa. Idan ka ƙare a ƙarshe ka karanta salatul fatihi kafa ɗaya ka shafa. Wallahi akwai wata buƙata taɓa damuna da na zo na yi, ina idan da sallama da ɗaga hannu ban ajiye ba sai da Allah ya kawo ita. Nan take mutum ma yazo ina jira na ya ce gashi. Ayi ni wannan ba na yin ta sai wato a biya kai makura. In dai akan wani abu ne na buƙata, ni ba kasafai. Ni na sha gaya muku, ni fa akan duniya Allah bai kallafa mu ɓata lokaci ba, ni akan duniya ba na yin awa ɗaya. In dai buƙatar duniya ce ba na awa ɗaya akan ta, ba ta isa ba wallahi.